أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya, mai komai mai kowa, wanda ke yardarsa da ikonsa ya kaddara rayuwarmu zuwa wannan lokaci. Muna kuma gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ara mana dama da lokaci, ya kuma ba mu iko muka fito za mu sanar da al'umma, ‘yan uwa musulmai, waɗannan surori alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, saboda ‘yan uwa su amfana da shi. To Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu. A kuma sannan muna sanar da mutane cewa sabuwar shekara ta taho, an kusa a shiga sabuwar shekara. Duk bayan Allah sai a dage kuma da addu'o'i da neman buƙatu a wajen Allah da kuma addu'o'i dangane da wannan shekara da za mu shiga. Dukkanin waɗansu sharrori da suke cikinta Allah ya raba mu da su, sannan kuma dukkanin wani alheri Allah ya tankaɗo shi, Allah kuma ya haɗa mu da alherin da yake cikin wannan sabuwar shekara da za mu shiga. Sannan zunubai da muka ɗiba a cikin wannan shekara da ta neman ta gabata, to Allah ya yafe mana, Allah kuma ya kare mu daga ɗiban waɗansu zunubai a cikin wannan shekara da za mu shiga, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu. Masha Allahu, alhamdulillah. Alhamdulillahi, wato aiki ne wanda muke ɗauke da shi cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wanda mun ba da shi a baya, ‘yan uwa da dama sun gwada, sun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma sun yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati cikin amincewar Ubangiji. Alhamdulillahi, aiki ne wanda ya kasance fannin zobe, aiki wanda ake bugawa a jikin zobe fannin samun kuɗi ga bayan Allah da suka kasance suna neman su kalli sun samu arziki, amma kuma suna neman abin baya zama. To alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ga wannan sirri in cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wato a baya mun yi bayanin sa, mun ba da shi, sannan kuma mutane da dama sun bubbuga, sun kuma gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, sun yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. To amma cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wannan lokacin akwai aiki wanda muka ƙara fuskanta dangane da wannan zobe din, wanda idan dai duk wanda ba duk bawan Allah da ya aiwatar da shi, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, zai kalli buɗi fiye da yadda yake tsammani. A idan ma ka jarraba shi a baya, ka kalli buɗi a kansa, to alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai ka samu lokaci ka ƙara aiwatar da wannan. In Allah ya da za ka gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, ka kuma kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Alhamdulillahi, kamar yadda ake kallon wannan hatimi ɗin, za a rubuta shi a jikin zobe. Ya a baya mun yi bayanin sa a bayan a fuskar zoben kaɗai ake rubutawa, amma a cikin halin yanzu za a rubuta a ciki, za a rubuta a baya. Alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma gabanin a rubuta, cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ana neman ruwan Zamzam, za a wanke wannan ƙarfe da za a buga wannan zobe. Idan azurfa ne za a wanke shi, idan dalma ne, ko ma da menene za a buga a jikinsa, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma dai an fi buƙatar a samu azurfa ɗin, saboda mustajabar aiki cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To za a wanke shi da ruwan Zamzam, sannan a tofa masa la ilaha illallahu kafa 77, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a jikin wannan azurfa ɗin. Bayan an bubbuga shi, an bubbuga shi, saura a fara rubutun a cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Bayan an yi tofin nan cikin amincewar Ubangiji, sai a bai bawan Allah da zai buga wannan zoben. Bayan kai kuma ka faɗi dukkanin buƙatunka a jikin, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ka bashi ya buga maka bisa ƙa'idar ba zai magana da kowa ba. Alhamdulillahi, bayan ya buga maka cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, kun yi tsare da shi, duk abin da ya faɗa ka bashi. Alhamdulillahi, abin da zaka yi shine zaka karɓi zoben ka taho da shi gida. In ka taho da shi, ranar da aka buga maka shi, ranar da aka buga shi, dama ana buƙatar a buga shi ne ranar Lahadi. Ana buƙatar a buga shi ranar Lahadi. Idan aka buga shi ranar Lahadi, to ranar Lahadin da daddare, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, za ka yi masa istighfari, za ka tofa masa 70,000. Ranar Litinin da daddare za ka tofa masa salatin a la ilaha illallahu 70,000. Ranar Talata da daddare za ka tofa masa salatin Annabi 70,000, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bayan ka aiwatar da wa'annan cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, abinda za ka yi kuma shine cikin yardar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wato sai ka ɗauki wannan zobe ranar Laraba cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, sai ka tafi bayan gari inda babu kowa, Alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Za ka je ka ne ka saka shi a hannunka, sai ka rufe idanunka kana kallon gabar, kana kallon alƙibla, amma ta inda kowa ba wanda yake kallon ka, sai ka karanta Fatiha ƙafa 111 da dukkanin buƙatun da kake buƙata. Alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ka tofa masa. To cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala zaka kalli ikon Allah. Bayan an kammala waɗannan aikace aikace, cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala, sai a samu abin yanka, taure ko kuma a samu rago. Alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai a yanka a yi sadaka da niyyar wannan aiki din da aka aiwatar. Allah ya biya buƙata kuma Allah ya buɗe duk wata niyya da kake buƙata fannin dafa'i da kuma fannin jalabi. Alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ka aiwatar da shi a jikin wannan zobe. In Allah ya so da za ka kalli ikon Allah, za ka kalli yadda arziki zai rinka taho maka ta ko ina, ta inda ka tsammanta da ta inda baka tsammanta ba. Duk wani abin alheri in har ya tunkaro ka, alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, babu makawa sai ka same shi in Allah ya so da. To Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu. Alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ni ne Kadimu Rauhani. Da neman ƙarin bayani ga wanda bai fahimci wani abu daga ciki ba, sai ya kira namba na 090 1900 9946, 09019009946. Allah ya dafa mana, Allah ya datar da mu. Alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amfanin abin alheri duk wanda ya samu sai ya ƙoƙari ya sanar da ƴan uwa musulmai. In ma Allah bai baka ikon jarraba wannan aiki ba, to kai ƙoƙari ka sanar da waƴansu, ta yi ta dalilin sai ka kalla ka samu wani alheri ko kuma ka samu lada. Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu. Alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah, alhamdulillah.